Mutane da yawa za su ga wasu, musamman a Instagram, suna hawa motoci, suna jin daɗi, suna yin shagali. Sai su ce, "Ok, waɗannan mutanen sun samu kuɗi da Instagram, sun samu kuɗi da social media, ni ma bari na je ne irin abin da mutanen suke yi sai na samu kuɗi." Alright. Ban sani ba ko ka shirya ma juriya da wahala irin yadda waɗannan mutane suka sha kafin suka cimma burinsu na rayuwa. Don haka a cikin wannan shiri na tattara abubuwa guda biyar ne wanda warning signs ne, wanda idan baka da su, to kar ma fa ka fara neman kuɗi a Instagram ko kuma a social media. Number one, kuɗi. Malam, idan baka da kuɗi, to kar fa ka fara yin business a social media, because the truth is, magana da gaskiya shine da kuɗi ake neman kuɗi. Dole kana buƙatan jari za ka fara yin business ɗinka. Idan baka da kuɗi, to je ka nemi aiki, ka nemi aiki, ka fara yin aiki, ka tara kuɗi tukuna kafin ka zo ka fara yin business a social media ko kuma a Instagram. Ka san industry ɗin da ma za ka fara yin aiki. Idan baka da ilimi akan wannan business ɗin da za ka yi, to kar ma ka fara, because the truth is duk business ɗin da za ka yi, ka zauna tukuna ka karanci business ɗin, ka gane ma ya take. Amma kawai bara ga mutum kawai yana yin business a social media kawai ka ce kai ma bar ka fara ba. Maybe kin ga wata tana yin makeup, ke ma ki ce bar ki fara makeup saboda kin ga ana samun kuɗi, ko kuma maybe it's a easy making money business. A'a, ko kuma kawai ka ga wani yana sayar da hula ko yana sayar da kaya ko yana yin anything da a social media, ka ce kai ma za ka shiga. No, the first thing shine ka je ka koyi business din. You have to understand the industry, learn the industry, ka samu wanda zai koya maka. Kuma it take a very long of time. Ba wai ka ce wai za ka gane business din abu kawai a cikin lokaci kaɗan ba. You have to take time ka koya, because kowane business yana da sirri. So idan baka da knowledge akan business din da za ka yi, to kar ma fa ka shiga business ɗin nan, sai ka je ka koyi ilimin wannan business. Sai number three, kana da juriya? Idan za ka nemi kuɗi, idan kana tunanin wai za ka building ɗin company ɗinka, kana so ka leveraging akan social media, so sai kana da juriya, kana da haƙuri, because let me tell you, za ka haɗu da abubuwa da yawa, za ka haɗu da challenges da yawa, za ka haɗu da bacin rai da abubuwa da yawa. So idan baka da stamina, idan baka da juriya, idan baki da haƙuri, to kar ma ki fara yin social media business, because it's not for you. Because wannan abu yana buƙatar juriya, haƙuri, because mutane ne zaka dealing da su kala kala, kowa da irin halinsa. Wani dan magana kaɗan, wani mistake ma zaka yi kaga ya fara ma faɗa. Kowane irin mutum da irin halinsa. So you have to be very strong and courageous. The number four shine, are you ready to work with people? Idan ba ka iya alaka da mutane ba, idan ba ka da kyakkyawan alaka da mutane, to kar ma ka fara yin business a social media, because the truth is ba komai ne zaka yi da kanka ba. Akwai abubuwan da da yawa mutane sai sun maka. Wasu abubuwan dole kana buƙatar waɗanda zaka ɗauko su expert su yi maka. For example, idan abin da ya shafi generating of traffic, lead, ka samu customers, akwai mutanen da specifically abin da suka karanta kenan suka iya. Dole you need the service to come and do it for you. Akwai strategies da yawa. You need a consultant da ka kira shi ya baka consultation akan business strategy ɗinka da waye. So the truth is, idan zaki business in social media, you have to be ready to work with people. Dole zaki harƙalla da mutane kala-kala. Idan baki da wannan skills, you have to go back and learn how to do it. Number five shine risk taking. Dole ne zaka dinga ɗaukar risk. Idan baka iya taking risks ba, so I don't think you are going to succeed in business. So amma kuma shine ba wai taking risks shine zai sa ka succeed in a business ba, but amma it's very important. Abin da muke nufi a nan shine duk abin da za ka yi, you have to take a very good calculation akan abubuwan da za ka yi. Risk taking, you have to take risks, but amma you have to make a good calculation. Sannan kuma kana da backup, wato plan B ɗinka kenan. In wannan ya failing, wannan zai za ka ci gaba da yi. So wannan shine risk taking. But amma wai kawai ka je ka taking risk ba tare da kai calculation din abubuwan ba, possibilities din da kuma impossibilities din da possible outcome, ba wai ta ka take baka taking precautions ba. No, you have to do all the necessary calculations, take the risks, have plan B. Idan wannan ya failing, za ka taking din wannan. So wannan shine abin da muke nufi. Idan baka da wannan ƙarfin zuciya, to fa I don't think you are ready for business in social media. Wannan kuma bonus ne, number 6 zan bayar, shine Mutumin da yake jin kunya ko kuma mutanen da ba za su iya nuna fuskansu ba, especially if you are not ready to show your face, to don't even start social media, because people want to see your face. Mutane suna so su ga fuskanki, su ga fuskanka. In fact, sometimes ma mutane suna so su ga kin yi video ko kayi video, because wannan yana ƙara building din legitimacy na business ɗinka da kuma wato trust between your clients. So the only thing shine you have to learn how to speak in public, ka yi magana da kamera. In kina jin kunya ne, to you have to go and train yourself idan zaki magana gaban kamera, because in ba haka ba, I don't think you are going to make profit online. So wannan shine videos ɗin da na making akan abubuwan da ya dace ka same su idan har kana so ka yi business na social media. Ina so in sani wani quality ne ba ku da shi ko kuma wani quality ne kike da shi a comment section, wani irin kuma tunani ne kike da shi akan wannan video. Da haka ina sauraron ku a comment section. Kar ku manta, ni ne naku Yusufuddin A Yusuf, kuma wannan video ya zo muku ne daga shafi na Instagram da kuma TikTok @IamWiden. Idan daga YouTube channel ina kake kalla, Widen TV, to kada ka manta ka danna mun subscribe. Idan kuma a social media handles ina ne kamar Instagram, TikTok or Facebook, to make sure you hit the like button, a yi liking ɗin bidiyon nan kuma a yi following ɗin page ɗina idan ba a yi ba.